Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ga sirri sha yanzu magani yanzu da izinin Allah. Ina za ka? Dakata ka saurari wannan fa'ida. Eh, duka mu haɗu mu taru mu ci arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dakata ka saurari wannan fa'ida wanda dole sai ya amfane ka. Na ce me? Na ce dole sai ya amfane ka. A yi wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam salati, iya wannan ma kan shi ka ƙaru mun ƙaru, sannan ka share ga aƙalla mutum 15 domin 'yan uwa musulmi su amfana. Wannan sirri da kuke gani sirri ne matuƙar ƙarfin gaske, sannan sirri ne wanda za ku amfana sannan kuma ku taimaki wasu ma da izinin Allah. Kan kowace kalan buƙata, duk mun girman buƙata, duk mun yawan buƙata, ka tunkari Allah da wannan da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za ka ga biyan buƙata, za ka ga ijaba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Yadda ake wannan sirrin, ana rubuta wallahu galibun ala amri ar-Rahman. Duk inda kuka an buɗe ɗin nan za ku saka sunanku a ciki. In kun saka sunan, a ƙasan sunan sai ku saka buƙatanku izinin Allah. Ka naɗe laya, ka naɗe da farin zare, ka ɗaura a limamin carbi. Eh, ka ɗaura a limamin carbi. Kullum ana so ka ja wallahu galibun ala amrihi Allahu ƙafa 666 na tsawon kwana 3 a kan wannan bukatan da ka saka. Ka riƙa yi da zumman cewa Allahn da kake roƙa shi kaɗai ne zai iya maka, kuma kana roƙonsa ne da zuciya ɗaya cike da yaƙinin cewa zai maka. Walakin yanzurillaha ila qulubikum wa amwalikum. Ka sa a ranka cewa Allah nan da kake roƙa shi zai biya maka wannan buƙata. Sai mun kasance ɗaya daga cikin wanda kake wa addu'a. A daure a sharing. Kar kuma ka duba number ta a cikin comment. Ba na ajiye number ta a comment. Ka duba a DP na ka ɗauka. Wani ƙarin bayani da kake buƙata ko kuma kana so mu gabatar maka da wani aiki akan kowane kalan buƙata da izinin Allah. Ina kowannen mu fatan alkhairi. Na gode.